Prefix. Prefix wasu kalmomi ne da ake liƙawa a farkon kalma domin canza kalma tare da ba da sabuwar ma'ana. Misali, kalmar anti tana nufin mai hana abu faruwa ko mai kawar da wani abu. Sannan kuma kalmar malaria tana nufin zazzaɓin cizon sauro. Don haka idan aka sanya kalmar anti a gaban kalmar malaria, kalmar za ta koma anti-malaria, kuma ma'anarta zai sauya ya koma mai kawar da zazzaɓin cizon sauro. Misali na biyu, kalmar co tana nufin yin aiki tare, kuma sannan kalmar worker tana nufin ma'aikaci. Idan aka sanya kalmar co a gaban kalmar worker, kalmar za ta koma co-worker, sannan kuma ma'anarta zai sauya ya koma wanda kuke yin aiki tare ko kuma abokin aiki. Misali na uku, kalmar ex tana nufin abin da ya faru a zamanin baya, sannan kuma kalmar president tana nufin shugaban ƙasa. Idan aka sanya kalmar ex a gaban kalmar president, kalmar za ta koma ex-president, kuma ma'anarta zai sauya ya koma tsohon shugaban ƙasa.